A wannan status quo da ake a Kano, har Abba ya gama shekarunsa 3 ya tafi, ya ba Murtala Garo ya zo ya yi shekara 8, ya ba Barau ya yi shekara 8. Ina gaya ma, shari'an nan tana nan daren daren ana yin ta, ba za a ƙare ta ba. Status quo kenan. Kabiru, issue na status quo abu ne mai nisa. Normally idan aka ce status quo a shari'ar sarakuna, akasari sai ɗaya ya mutu aka gama a wannan issue ne. Akwai case ɗin da muke yi na Birnin Kebbi tun 2005, tun 2005 na Emir Gwandu da shi da Jako.
Barista Jamilu Sand kenan bayanin da yake gabatarwa, inda yake cewa wannan shari'a da ake gabatarwa, musamman ma ta ɓangaren masarautu na tsakanin Aminu Ado Bayero da kuma Sarki Sunusi, ya ce babu ranar ƙarewarta, domin kuwa ita kanta akwai kiran da ake yi ma wannan shari'a. Tuni dai ake mamakin yadda Jamilu San ɗin ya hito ya fara irin wannan bayanai, wanda tun baya dai ba a ji ɗuriyarsa ba, amma a wannan lokacin Jamilu San, wanda aka san cewa ƙwararren lauya ne, tuni ya hito ya fara bayani, musamman ma a wannan ɓangaren, inda yake mai cewa tuni dai ya yi bayani akan cewa wannan shari'a babu gudu babu ja da baya, kuma suna ganin za su samu alamun nasara a cikinta. Domin kuwa alamu ya nuna cewa ta kowane ɓangare suna da nasara a cikin wannan shari'a, idan aka yi duba da irin yadda suke da gaskiya akan wannan shari'a, domin kuwa su ne akan mulki da kuma rushe masarautu da aka gabatar ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai a nasa cewar Jamilu San, tuni dai yake magana akan cewa akwai shari'ar da suke gabatarwa tun 2005 suke gabatar da wannan shari'a, kuma har yanzu shari'ar bata ƙare ba, kamar yadda ya bada misali da ita, sai yake tabbatar da cewa hala ita kanta wannan shari'a ba za ta ƙare ba, kamar yadda yake bayani. Wannan dai dambarwa na ɗaya daga cikin dambarwoyi wanda ake gani musamman ma a arewacin Najeriya na rigimar masarautar Kano tsakanin Aminu Ado Bayero da kuma Sarki Sunusi, wanda kuma hakan ana kallon shi ne a matsayin shigowar hidimar siyasa, inda ake kallon cewa duk wannan rikicin bai rage bai rasa nasaba tsakanin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ana dai kallon waɗannan ɓangarori biyun su ne ke rikici da juna a ɓoye, sai dai kuma ana ganin cewa rikicin wannan masarauta in dai har ba miƙewa tsaye aka yi ba ko kuma aka samu waɗanda za su kawo ƙarshen shi, musamman ta ɓangaren neman zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu, to lallai ba a san ranar da za a kawo ƙarshen wannan dambarwa ba. Domin kuwa farko dai ana kallon cewa an shiga shari'a ne a tsakanin Gawuna da shi da Abba Kabir Yusuf, inda kuma Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi nasara. Daga bisani kuma sai aka ɓullo da wannan, inda aka sauke Sarki Aminu Ado Bayero, aka maye gurbin shi da wato wanda aka fi sani da Sunusi Lamido Sunusi. Tuni dai ake ganin cewa wannan dambarwar babba ce idan aka yi duba da irin yadda kullum sake sabon salo take yi. Sai dai abin jira a gani shine, musamman ma a wannan lokacin, ko ya wannan shari'a za ta kaya wadda ake yi a tsakanin masarautar ta Kano, wato a tsakanin Sunusi Lamido Sunusi da Aminu Ado Bayero, inda kowane ɓangare ke tabbatar da cewa shi ne sarki, shi ne sarkin Kano.